على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الأعلى، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين جمعوا بين العلم والعمل ومخالفة الهوى، ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وما تحت الثرى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Talata, daren Laraba, 24 ga watan Zulƙa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara 1447 daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 12 ga watan biyar, watan Mayu, shekara 2025 miladiya. Don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka, Mi'atu Fa'idatin min Fawa'ididh Dhikr, wallafar al'allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaih. Satin da ya gabata muna karatu a ƙarƙashin fa'ida ta 73, wadda malam ya faɗi cewa azzikiru ya tsurudu shayatin, wato zikiri, ambatan Allah, addu'o'i kan kori shaiɗanu na aljanu da wasunsu. To shine malam sai ya ci gaba da bayani dangane da wannan fa'ida, sannan ya kawo wannan hadisi dogo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarkin ya ga mutane daban-daban a filin tashin alkiyama, wa'inda ayyukansu suka ƙwace su, suka zama musu garkuwa daga shiga wuta, wa'insu sallarsu, wa'insu alwala, wa'insu sada zumunci, wa'insu yawan ambatan Allah da sauransu. To insha Allahu ta'ala yau za mu ɗora a ƙarƙashin bayanin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi a kan wannan hadisi a shafi na 100 daidai. Malam ya ce, wa kana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruha yu'azzimu shana hadha al-hadith. Shehin Musulunci Ibn Taymiyyah, Allah ta'ala ya tsarkake ruhinsa, ya kasance yana girmama sha'anin wannan hadisi da muka karanta, hadisin nan dogo da ke bayanai akan yadda ga wani mutum gabansa duhu, bayansa duhu, hagu duhu, dama duhu, sama duhu, ƙasa duhu, amma sai wata ibada daga cikin ayyukan ibada ta zo ta karɓe shi, da sauran abubuwa da yawa da wannan hadisi ya ƙunsa kamar yadda muka ji a satin da ya wuce. To Sheikhul Islam yana girmama al'amarin wannan hadisi. Wa balagani anhu annahu kana yaqul. Wato Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ɗalibi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce balma wato ya iso zuwa gare ni, labari ya kawo mini cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kasance yana cewa dangane da wannan hadisi, shawahidu sihhati alaihi, wato shawahid, hadisai da suke ƙara ba da shaida na ingancin wannan hadisi, to suna nan da yawa. Wal maqsudu minhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. Ma'anar wannan hadisi dogo da muka karanta dai, faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce, wa ra'aytu rajulan min ummati, Kuma na ga wani mutum daga cikin al'ummata, qad ihtawashathu shayatinu, shaidanu sun zagaye shi, aljanu suna so su cutar da shi gaba da baya. Faja'ahu dhikrullahi azza wa jal, sai yawan ambatan Allah da yake yi, yawan karanta Alqur'ani, yawan zikiri, yawan kiyaye supplications, in zai fita daga gida, addu'ar fita daga gida, in zai shigo, in zai yi kaza, yana kiyaye wa'innan. To wa'innan zikirora sai suka zo suka kore wannan shaidanu. Fahadha mutabiqul hadith, فهذا مطابق لحديث الحارث الأشعري الذي شرحناه في هذه الرسالة. Malam ya ce wannan hadisin ya dace da, ko wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dace da hadisin Al-Harith al-Ash'ari wanda muka yi sharhin sa a cikin wannan littafi. Wa qawluhu fihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi na Al-Harith al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wa amurukum bi dhikrillahi azza wa jal, kuma ina umarta ku da yawan zikiri, yawan ambatan Allah wanda ya buwaya ya girmama. Wa inna mithla zalika, kwatankwacin yawan ambatan Allah da mutum zai yi, misalin mai yawan ambatan Allah, mai yawan zikiri, kamathali rajulin, kamar misalin wani mutum ne, ɗalabahu al'aduwu, maƙiyansa suna ta nemansa ruwa a jallo, fantalaqu fi talabihi sira'an, suka tafi suna ta nemansa da gaggawa ta ko'ina. Wantalaqa hatta ata hisnan, sai wannan mutum ya juya yana gudu don ya tsira daga wa'innan maƙiya da ke nemansa don su cutar da shi, har sai da ya kai wajen wata ganuwa, wajen wata mafaka inda zai iya samun kariya, hasinan, wadda take mai ƙarfi. Fa ahraza nafsahu fihi, sai ya tsare kansa, ya kiyaye kansa daga cutarwar wa'innan maƙiyan a cikin wannan ganuwar. Ya shiga wannan waje ya ɓuya. Fakadhalika shaytanu, to kamar haka ne shaiɗan, aljanu masu cutarwa, la yuhrizul ibadu anfusahum minhu, wato mutane bayin Allah ba za su iya kare kansu ba daga shaiɗan, daga aljani mai cutarwa, illa bi zikrillahi azza wa jal, sai ta hanyar ambatan Allah kawai. Ba za ka iya amfani da physical power ka ce bari ka yi confronting ɗin aljani ba, domin ba ka maganinsa. Ba za ka iya confronting ɗin shaiɗan ba, Iblis, domin ba ka ganinsa. Hanyar da kawai za ka iya kare kanka daga gare shi shine yawan ambatan Allah. Allah ta'ala ka tsare mu. Wa fi Tirmidhi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, mala ya ce hadisi ya zo a cikin Jami' na al-Imam Tirmidhi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man qala, ya'ni idha kharaja min baiti, duk wanda ya karanta wannan addu'a yayin da ya fito daga gidansa zai je wani waje, ya karanta cewa bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, yuqalu lah kufita wa hudita wa wuqit, wa tanaha anhu ash-shaytan, fayaqulu li shaytanin akhar kayfa laka bi rajulin qad hudi wa kufi wa wuqi. Hadisi ya tabbata a cikin Aljami na al-Imam Tirmidhi daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ce, Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man qala ya'ni hina kharaja min baiti, duk wanda ya karanta wannan addu'a a lokacin da ya fita daga gidansa, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yace da sunan Allah zan fita, ina mai neman taimakonsa, agajinsa da kariyarsa. Tawakkaltu ala Allah, kuma na dogara ga Allah shi kadai. La haula wala quwwata illa billah, bana da wata dabara, bana da wani ƙarfi da zan iya bawa kaina kariya ko garkuwa daga dukkan abin da zai iya cutar da ni face a wajen Allah. Allah kaɗai yake iya yi mani wannan. Yuqalu la, sai a ce da shi, za a sa wani mala'ika ya ce da shi, kufita wa hudita wa wuqit. Kufita, an isar maka duk wani challenge ko wani matsala da zaka ci karo da ita, to an maka maganinta. Wa hudit, kuma an shiryar da kai zuwa ga abin da zai zama shine best for you, wato a rayuwarka. Wa wuqit, kuma an baka wani special prevention and protection. Wa tanaha anhu shaitan, sai shaiɗan yayi nesa da shi, ya ja da baya. Fa yaqulu li shaytanin akar, sai aljani da yayi nesa da wannan mutumin sai ya ce da wani aljanin da ke ƙoƙarin cutar da shi ko wani shaiɗanin da ke ƙoƙarin cutar da shi, kaifa laka bi rajul, kar ma ka wahalar da kanka, ya zaka iya yaƙar wani mutum ko cutar da wani mutum, qad hudi, wanda Allah ta'ala ya riga ya shiryar da shi, an shiryar da shi, wa kufi, kuma an isar masa duk abin da zai taso don ya cutar da shi, Allah zai ba shi kariya, Allah ya karɓi faɗan. Wa wuƙi, kuma an kare shi, an ba shi kariya ta musamman, ya za ka iya cutar da wani? Da ka kar ma ka jaraba. Rawahu Abu Dawuda wan Nasa'i wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-Imam Abu Dawud As-Sijistani da al-Imam An-Nasa'i da al-Imam At-Tirmidhi, Abu Isa At-Tirmidhi, su suka rawaito wannan hadisi. Al-Imam At-Tirmidhi ya ce hadithun hasanun, hadisi ne wanda yake yana da martaba ta hasan. Wa qad taqaddama qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce kuma dama maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta gabata a baya, mun ambace ta a cikin wannan littafi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man qala fi yawmin mi'ata marra, duk wanda ya karanta wannan addu'a sau 100 a wani yini, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya karanta wannan addu'a sau 100, la ilaha illallah, ba abun bautawa bisa gaskiya dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, wahdahu, shi kadai yake, la sharika la, baya da abokin tarayya, lahul mulku, cikakken mulki na Allah ne. Duk wani mai mulki ba mai mulki ba ne, domin mulkin sa yana da lokaci, ko dai ya mutu ya bar mulkin, ko yana ji yana gani ya sauka, ko a canza shi. Duk wani matsayi na duniya haka yake. Amma shi Allah mulkinsa dawwamamme ne, domin alhayyu ne alqayyum. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shine mamallakin mulki. Daga in ma wani ya ce mu ke bayarwa, ƙaƙarya yake yi, ko kuma dole sai mun yi, ƙarya yake yi, domin yana iya, Allah yana iya bari yayi din ya samu din, sai Allah ya kashe shi. Dan Allah ya nuna shi yake da me, shi yake da power akan komai. To ana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Man qala fi yawmin 100 marra, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'a sau 100 a yini, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah, ba abun bautawa bisa gaskiya da dacewa da cancanta sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lah, baya da abokin tarayya, lahul mulku, cikakken mulki na Allah ne, mallakinsa ne. Duk wani mai mulki to an san masa ne, an dan bashi ne for some days. Walahul hamdu, cikakkiyar godiya da dukkan nau'ukanta Allah ya cancanta a yi wa ita, domin shine ni'imominsa ba sa da iyaka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Wanda ya karanta wannan addu'a sau 100, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kanat lahu hirzan min ash-shaytan. To wannan zai zama masa kariya daga shaydan, daga cutarwar Iblis da kuma zurriyarsa. Da wannan ne malamai suka ce ko da aljani an yi wa mutum sihiri, an turo aljani don ya cutar da shi, to a wannan lokacin ba zai iya cutar da mutumin ba. Sai dai su shaidanu suna da wata ɗabi'a, idan aka ba su assignment, akwai aljanin da yana iya ya tabin ka shekara 10 yana monitoring ɗin rayuwarka. Wallahi shekara 10 yana neman wani chance ne, yana son ya samu wani opportunity sai ya afka maka. Suna da wannan. To abu ne wanda baka ganin sa, haka yana nan yana tabinka, yana tabinka, duk inda kake yana binka. So yake kawai ya samu wata dama lokacin da wato spiritual immunities naka za su zama very low, to sai ya penetrating, sai ya cutar da kai. Ai kamar cuta ce ta ƙwayoyin jiki ko? Lokacin da za ta shiga, akwai wadda za ta daɗe tana ta abin nan haifafa haka, ko tana ta a producing ɗin wasu abubuwa, sai ta yi ƙarfin da ya wato ya abin nan immunity system ɗinka ba za su iya fighting ɗinsu ba, to sannan sai ta bayyanar da reaction ɗinsu, abin nan ɗinta, sai ta zama tana da tasiri. Amma ai kusan kullum akwai cututtukan da suke kawo mana hari, garkuwar jikinmu ce take hanawa, sai a yi yaƙin a gama ba mu sani ba. Haka yake, za a yi yaƙin a gama ba mu sani ba, sai abin da ya zo ya fi ƙarfin garkuwar jikin, to sai su samu wato power a kan immunity ɗinka, to daga nan kuma sai su iya ka zazzaɓi ko kaza ko kaza ko kaza. To haka su ma wato shaiɗanu suke. Haka idan sihiri ne duka, akwai inda ba za su iya tasiri a daidai lokacin ba, sai lokacin da ka ɗan yi saku-saku, to shi kenan yanzu spiritual immunities naka sun yi rauni, to sun samu dama. Kuma akwai mutanen da ta yiwu suna nan suna hana idon su bacci saboda kai, kai baka ma san suna yi ba. Kawai kullum gurin su ya za a yi su ga ka kai ƙasa, su ga bayanka, kai kuma baka sani ba. To baka da wani kuma kariya kamar irin wa'innan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauransu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat lahu hizan min ash-shaytan, wannan zai zama garkuwa a gare shi daga shaytan hatta yumsi, har lokacin da yamma za ta yi. Ba ya karanta da safe ba? To daga safe har zuwa lokacin da rana za ta faɗi da yamma yana da wannan special protection. Amma kuma yamma na yi, to kamar magani ne, an ce ka sha BD ko ka sha TDS, ko ba haka ba? Ko ka sha abin nan one per day. To kana sha dama after 24 hours ya gama me? Ya gama aikinsa. To yanzu sai ka sake shan wani.
In kuma wanda ake sha 8 hourly ne, to after every 8 hours ana tunanin ka sha, domin a samu continuation na wannan prevention ɗin, har a samu a yi weakening ɗin wannan ƙwayoyin halittar da suke ko ƙwayoyin cutar. To haka shi ma wani zai ce, to me yasa idan ka karanta sau ɗaya Allah ba zai baka permanent abin nan ba? So ake ka samu lada, so domin ɗan adam da an ba shi wannan certainty ɗin, to kuma zai riƙa ja da baya da baya. Shi ɗan adam haka yake. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi. Allah ya ce in muka yi wa ɗan adam ni'ima, to sai ya kawar da kai, sai ya riƙa ja da baya, yana ja da baya, yana ja da baya. Ba wai idza massahu sharru kana me ya usa. Haka ɗan adam yake. Da yawa Allah ta'ala yakan jarrabe mu domin ya san in ba ta hanyar jarrabawar ba halaka za mu yi, kuma daga halaka ɗin abin yana iya kai mu zuwa ga fushin Allah, zuwa ga azabarsa. Shi kuma Allah yana son mu da rahama. Da haka kullum sai a ɗan jarrabe mutum. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa. Wa dhakara Sufyan عن أبي الزبير عن عبد الله بن ضمرة عن كعب قال: إذا خرج الرجل من بيته فقال: بسم الله، قال الملك: هديت. وإذا قال: توكلت على الله، قال الملك: كفيت. وإذا قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، قال الملك: حفظت. فيقول الشياطين بعضهم لبعض: ارجعوا، ليس لكم عليه سبيل، كيف لكم بمن كفي وهدي وحفظ. Sufyan ya ambata daga Abu Zubair, daga Abdullahi ɗan Damra, wanda tabi'i ne shi, shi kuma ya jiyo daga Ka'ab, ya ce, Idza kharaja ar-rajulu min baiti, idan mutum ya fita daga gidansa, faqala, da zai fita ko bayan ya fita sai ya karanta wannan addu'a, ko da yake ya fi dacewa ce idan zai fita. Ya galibi akwai inda akan zo da fi'ilu madin, amma ana ma'anar ana amfani ana nufin wato fi'ilu mudari, kai yakan ba da wannan ma'anar. Wa dhakara Sufyan an Abi Zubair an Abdullah bin Damra an Ka'ab qala: idha kharaja ar-rajulu min baytihi faqala: bismillah, qala al-malaku: hudit. Wa idha qala: tawakkaltu ala Allah, قال الملك: كفيت. وإذا قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، قال الملك: حفظت. فيقول الشياطين بعضهم لبعض: ارجعوا، ليس لكم عليه سبيل، كيف لكم بمن كفي وهدي وحفظ. سفيان يا أنبتا دقى أبي الزبير، shi kuma daga tabi'i Abdullahi ibn Damra, shi kuma ya ji daga Ka'ab, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi. Ƙala, Ka'ab ya ce, yana mai ruwaitowa shi ma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam: Idza kharaja ar-rajulu min baitihi faqala, idan mutum zai fita daga gidansa sai ya karanta wannan addu'a, yace bismillah, qala al-malaku, sai mala'ika ya ce, hudita, an shiryar da kai. Wa idza qala tawakkaltu ala Allah, idan ya ci gaba da karanta addu'ar ya ce na dogara ga Allah shi kadai, bayan ya ce da sunan Allah zan fita, qala al-malaku, sai mala'ikan ya ƙara cewa kufita, an isar maka duk wata matsala da za ta zo, za a kare ka, za a yi maka maganinta. Wa idza qala la haula wala quwwata illa billah, idan mutumin ya ce la haula wala quwwata illa billah, ba dabara ba ƙarfi sai a wajen Allah, ba abin da zan iya yi wa kaina Idan sabida ƙarfi na ne, ko dan wani ilimi nawa, ko dan wata ƙwarewa tawa, ko dan kaza, ko dan kaza, Allah kadai zai iya yi mini. Qala al malaku, sai mala'ikan ya ce, hufift, to an tsare ka. Fa yaqulu ash-shayatin ba'dhum li ba'd, sai shaydanu aljanu, sai wannan ya kalli wannan, sai sashen su ya ce da sashe, irji'u, ku koma kawai, kowa ya kama gabansa, laisa lakum alaihi sabil, ba za ku iya cutar da shi ba, ba yadda za ku yi da wannan mutumin. Kaifa lakum biman kufi, ya za ku iya da mutumin da an riga an isar masa, an masa maganin duk wata matsala da ka iya tasowa, wa hudi, an shiryar da shi, wa hufif, kuma an tsare shi. Ai ba yadda kuka iya, kowa ya kama gabansa kawai. Abdurrazzaq As-San'ani ya fitar da shi a cikin Al-Musannaf, haka Ibn Abi Shayba da sauransu, haka Abu Nu'aym a cikin Hilyatu Al-Awliya wa Tabaqat Al-Asfiya. Wa qala Abu Khallad Al-Misri, wa qala Abu Khallad Al-Misri, Abu Khallad Al-Misri ya ce, man dakhala fil islam dakhala fi hisn, duk wanda ya shiga cikin musulunci, ya accepting din musulunci, to ya shiga cikin wata kariya, wata ganuwa. Wa man dakhala al masjida faqad dakhala fi hisnayn, duk wanda ko ya shiga masallaci, to yanzu ya shiga cikin ganuwa biyu. Akwai ganuwa da ya shiga ciki, kuma sai wata ganuwar ta ƙara zuwa ta ƙara covering ɗinsa, kamar a ce ya saka bullet proof guda biyu, riga bullet proof guda biyu. Waman jalasa fi halqatin yuzkaru Allah azza wa jal, haka duk wanda ya zauna a wani majalisi, a wata halka da ake ambatan Allah, amma da ana tafsirin Alqur'ani, ko ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ana karatu irin wanda muke yanzu, ko ana koya wa mutane karatu na Alqur'ani, ko wasu addu'o'i, ko wani abu, ko ana wata lecture wadda za ta sanar da mutane ubangijinsu, faqad dakhala fi baitihi thalatha hisun, to wannan kamar ya shiga a cikin garkuwa guda uku, ga wata, ga wata, ga wata. Kenan kana ƙara kusantar Allah, kana ƙara samun kariya, domin lokacin da yake wajen musulunci baya da wannan kariya, amma yana shigowa musulunci, to zuciyarsa ya kamata a ce ta kyautatu, ta gyaru, tunda ya ce na shaida ba abun bautawa bisa gaskiya, dacewa da cancanta sai Allah, kuma na yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawansa ne, zan yi rayuwa akan koyarwarsa. Sannan kuma sai ya shiga masallaci. Kaga masallaci ɗakin Allah ne, ko ba haka ba? Ɗakin Allah ne. Ko yanzu inda a ce ana fama da wani rashin tsaro, sai ka shiga gidan shugaban ƙasa, ai kana ɗan kyautata tsammanin me za ka sha, domin kana ganin cewa akwai wani tsaro na musamman a wurin. To haka masallaci, wanda kowa ya zauna inda ake ambatan Allah, ko da a masallacin ne, amma kuma bugu da ƙari ga kaza ga kaza, to shi kuma wannan ya shiga cikin garkuwa da ganuwa har guda uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ji wannan mai riwaya a cikin wannan asari. Wa qad rawa al-hafiz Abu Musa fi kitabihi min hadith Abi Imran al-Jaw'an Jawni. Wa qad rawa al-hafiz Abu Musa fi kitabihi, kuma haƙiƙa al-hafiz Abu Musa ya ruwaito a cikin littafinsa min hadith Abi Imran al-Jawni, hadisin Abu Imran al-Jawni, an Anas radiyallahu an, shi kuma ya ji daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idza wada'a al-'abdu janbahu ala firashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, idan mutum ya ɗora haƙarƙarinsa, sashen jikinsa, akan shimfiɗarsa lokacin kwanciya kenan. Faƙala, sai ko mutumin ya karanta wannan addu'a, ya ce bismillahi, ya basmala, wa qara'a fatihatal kitabi, sannan kuma sai ya karanta Fatiha. Umina min sharril jinni wal insi, to za a amintar da shi daga sharrin mutane da aljanu a wannan daren. Wa min kulli shay, za a tsare shi daga sharrin komai a wannan daren. Wa fi sahihi al-Bukhari an Muhammad bin Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, malan ya ce kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Muhammad dan Sirin, tabi'i ne shi kuma, ya ruwaito daga sahabi mai girma Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yarda da shi. Qala, Abu Hurairah ya ce, wallani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zakata Ramadan an ahtafizaha, an ahtafiza biha, an ahtafiza biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wakilta ni in kula da zakatul fitri da ake tattarawa a ƙarshen Ramadan. A lokacin sahabbai duk wanda ya fitar sai ya kawo wani wuri da aka ce a kawo a tattara, sai a raba wa mabukata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Huraira, to kai ka tsare ka kula da wannan zakka ta zakatul fitr da ake kawowa. Abu Huraira, Allah ta'ala ya kare yarda da shi, ya ce, wallani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zakata Ramadan an ahtafiza biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wakilta ni in kula da zakatul fitri. Fatani atin, ina nan cikin dare, domin nan nake kwana. Kawai sai na ga wani mai zuwa ya zo from nowhere, an kulle ƙofa, an kulle komai, amma kawai sai na ga wani mutum. Faja'ala yahfu min at-ta'am, sai na ga yana ta ɗibar abinci yana zuba a buhu. Fa akhadtuhu, sai na carab na riƙe shi. Faqal, sai mutumin ya ce, da'ani fa inni la a'ud, sai ka yi haƙuri ka sake ni, ba zan ƙara ba, ba zan sake dawowa ba. A wasu lafuzza ya ba da uzuri cewa yana da lalura, yana da iyali, kuma suna cikin halin yunwa da shi da iyalinsa, don haka da Allah ya haƙuri ya ƙyale shi. Sai kawai ya sake shi. Fa dhakara al-haditha, sai ya kawo hadisin nan. Malam yayi summarizing na hadisin ne, amma yadda hadisin yake in detail shine da ya sake shi, the following day sai ya ƙara dawowa. Ha, sai kuma ya ƙara riƙe shi. A wasu lafuzzan ma aka nuna kawai sai ya ga wata dabba ta bayyana, amma kuma sai ta riƙe ta koma mutum, domin wuri ne kamar a ce an rufe ɗakin inda ake tattara abin, shi kuma yana ciki. Kawai sai ya ga wata dabba, sai ya ga ta riƙe ta koma mutum. To Abu Huraira sai ya ƙarfin hali, kawai sai ya tarar ya riƙe shi. Kaga yanzu malam yayin kai ne yaya? Wallahi duk da kuna ganin shi wasa gudu zai, domin ya ga dabba ta koma mutum, kuma cikin ɗaki a rufe ba wanda kare kukanka. Da wasu lafuzza dan haka ya zo. Abu Hurairah sai ya riƙe shi, ya ce, ako sai na kai ka wajen manzo Allah, na kama ka ɓarawo kawai. Sai mutumin ya ba da uzuri cewa ya yi haƙuri ba zai sake dawowa ba, sai ya sake shi. The following day sai ya dawo, ya sake riƙe shi. Nan wurin ma ya yi ta mishi magiya, don Allah ya kai haƙuri kaza kaza. Da aka karo na uku sai ya riƙe shi, ya ce, to yanzu kam duk haƙurin da zaka ban sai na kai ka wajen manzo Allah.
Domin kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku. Waƙala shine malam ya ce, fa zakara al-haditha, sai shi mai riwaya ya ambaci hadisin Bukhari kenan. Waƙala ya ce, fa qala lahu fi thalitha, sai wannan mutum da ke zuwa satar abinci ya ce da Abu Huraira a karo na uku, uallimuka kalimatin, ka sake ni, ka sake ni, zan sanar da kai wasu kalmomi. Yanzu kaga za a yi negotiating kenan ko? Ka sake ni, zan sanar da kai wasu kalmomi. Wa qala fa qala lahu fi thalitha, a karo na uku da shedan ya ƙara dawowa don ya ci gaba da sata abinci, bayan Abu Huraira ya riƙe shi ya ce sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi shedan ya ce, amma a lokacin Abu Huraira bai san waye ba, kawai dai yana ganin mutum. Sai ya ce da shi, u'allimuka kalimat, ka sake ni zan sanar da kai wasu kalmomi, wasu addu'o'i, yanfa'uka Allahu bihin, zan sanar da kai wani ilimi, Allah zai amfane ka da ilimin. Sai Abu Huraira ya ce, a to ga mana wani ilimi. Su kuma sahabbai suna da kwaɗayin ilimi. Amma yanzu kaga yanda ɗan Najeriya ne, ai kawai daloli kawai, ko ba haka ba? Yawa shine, amma wani ilimi ha haba sai labarin ta kakkare na mashi waye mana kaza kaza. Idza awaita ila firashik, sai wannan mutum ya ce da Abu Huraira, idan ka tafi zuwa shimfiɗar ka ta kwanciya da daddare, zaka kwanta, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa hu al-hayyu al-qayyum, min awwaliha ila akhiriha, daga farkonta har ƙarshenta. Idan ka karanta ta, fa innahu la yazalu alayka min Allah hafizun. Yadda lamarin yake shine, ma damar ka karanta ta, to wani mai tsaro na musamman daga Allah ba zai gushe ba yana tare da kai. Wala yaqrubuka shaytan, ba wani shaydani da zai iya kusantar ka hatta tusbih, har lokacin da zaka waye gari. Fa khalla sabila, da Abu Huraira ya ji wannan gara basa sai ya ce to shikenan, kama hanya ka tafi. Fa asbaha, safiya ta waye, Abu Huraira ya waye gari, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi qawli, sai ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru tsakaninsa da wannan mutum. Yace, ya Rasulullah, inda kace in kula da zakatul fitri cikin dare, sai ga wani mutum ya bayyana from nowhere yana ta ɗibar abinci, na kama shi a karan farko, ya mini magiya, ya bani haƙuri, na sake shi, ya dawo dare na biyu har dare na uku. A dare na uku na ce to sai na kawo shi wajenka. Sai ya ce da ni gashi gashi gashi, ya gaya man wannan magana. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sadaqaka wa huwa kadhub, abin da ya faɗa maka gaskiya ne, sai dai shi shaidan makaryaci ne, amma wannan dai gaskiya ya faɗa. Sai wannan yake nuna mana ashe karanta ayatul kursi a lokacin kwanciya kan zama wani tsaro na musamman ga bawa. Allah ta'ala yakan ba shi wani kariya da tsaro na musamman, kuma Allah ta'ala zai sa mala'ika na musamman wato yana tsare shi ta dalilin karanta wannan aya mai albarka da yayi. Kuma wannan ke nuna mana ashe ko shedan ya faɗi gaskiya ana iya karɓa. Da haka ko da ana ganin mutum yana da matsaloli, inda yayi gaskiya haka za a karɓa, a ce to nan gaskiya ya dace, amma fa wani mutumin banza ne, amma dai nan yayi abin arziki ko? Ba za a ce a ai mu duk abin da wani zai faɗa ba za mu yarda ba, ba a yin haka.
وذكر الحافظ أبو موسى من حديث أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال، الحافظ أبو موسى يا أنبتا أتكن حديث أبو الزبير دقى صحابي جابر دان عبد الله، الله تعالى يقال يرداد شياتي، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتي: إذا أوى الإنسان إلى فراشه، idan mutum ya tafi zuwa ga shimfiɗarsa ta kwanciya da daddare dan ya kwanta, ibtadarahu malakun wa shaitan, da shaiɗani da kuma wani mala'ika sai su gaggawa su zo wajensa. Fa yaqulul malak, sai shaiɗan ya ta ƙoƙarin cewa da shi, wato ukhtun bi khair, cika da alkhairi, ma'ana yi ƙoƙari kai addu'a ko kai karatun Qur'ani ko kai ta ambatan Allah kafin barci ya ɗauke ka. Ya zamto abu na ƙarshe da barci ya ɗauke ka akai shine ambatan Allah, shine wani ibada. Wa yaqulu shaytan, shi kuma shaydan yana tariya masa a zuciya, yana cewa ukhtun bi shar, a cika da sharri, ma'ana yi ƙoƙari kai wani abu wanda yake saɓa wa Allah ne, ko ka faɗi wata kalma wadda ta saɓa wa Allah. Fa idza zakara Allah ta'ala hatta yughlibahu, ya'ni an-nawm, idan yayi addu'a ko yayi ta zikiri ko yayi ta istighfari ko yayi ta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin da bacci ya zo ya ɗauki, to nan ma sai dai sukan zama bawa'if ne, akwai ba'ithul khair, akwai ba'ithul shar. Duk sadda ka ji wani tunani na kai wani aiki mai kyau ko ibada ko abu na ƙwarai, ai ya kamata ka tambaye kanka from where wannan tunanin yake zo maka, daga ina ne? To wannan mala'ikan ne zai ta baka wani motivation, yana ta baka wani courage. Haka kuma sai ka ji kawai bayan ko ya kamata in yi mawa na kaza, kawai sai ka ji kai ƙyale shi da Allah, bayan ma lokaci kaza yayi kaza, ko ba haka ba? To daga ina ne wannan tunanin yake zuwa? Kuma zuciyarka ɗaya ba'ithu sharri ne. Akwai shaidani wanda shi kuma zai ta sa maka wannan tunanin na nuna ka kauce ma abin da yake da'a ga Allah. Shine har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ma ina da shi. Da aka tambaye shi sai ya ce amma ni nawa ya musulunta. To haka idan mutum ya farka daga barci, sai wa'innan da shaidanin da aljannin da suke tare da shi, fa yaqulul malak, sai mala'ikan ya ta ƙoƙarin convincing ɗinsa cewa iftah bi khair, fara da ambatan Allah, karanta addu'ar tashi daga barci, ko ka ce la ilaha illallah, ko dai wani abu ka ambaci sunan Allah. Wa yaqulu shaytan, shi kuma shaytan sai ya ta cewa iftah bi shar, a buɗe wannan lokacin, buɗe yininka idan da safe ne, ko kuma farka da abin da yake sharri ne. Wani sai ka jira sai ya ce wayyo Allah shi, ko ba haka ba? Wani in ya farka daga bacci ba haka zai ce ba? Wani kuka ji yayi wata miƙa, yayi wata kuwa kuwa haka ko? Fa in qala alhamdulillahi alladhi ahyani, fa in qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya faɗi wannan addu'a bayan ya tashi daga barci, ya ce alhamdulillahi alladhi ahya nafsi ba'da mautiha, godiya da yabo su tabbata ga Allah da ya rayar da rayuwata bayan mutuwarta. Barci kanan mutuwa ne, ana ce masa al-mautu sughra. Domin lokacin da mutum yake barci kamar ya mutu ne, ransa yana rabuwa da jikinsa. Idan mutum ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da ni bayan mutuwata, ko ya rayar da rayuwata bayan mutuwarta, walam yumitni fi manamiha, Allah bai kashe ni a cikin barci ba. Wato Allah yana da haƙuri, Allah yana da juriya. Mu gama saba mishi kuma mu kwanta kuma mu tashi.
Kai yanzu ka ɗauka ran a hannun wani mutum yake, ka gama ci mashi mutunci, ka gama wulaƙanci, sai ka kwanta, kuma dama ran yana hannunsa. Yaya dan Allah, wallahi sai dai buzinka. A shikenan, ai ka tafi kenan. Amma Allah sai ya haƙuri, sai ya maido maka ran. Allah kawai yake da haka. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah yake cewa Allah shine yake kashe wato rayuka a lokacin mutuwarsu, ma'ana a lokacin barcinsu. Ko kuma Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shine yake karɓar rayukan bayinsa a lokacin mutuwarsu. Wallati lam tamut fi manamiha, wadda kuma lokacin mutuwar ta bai yi ba, duk sadda ta zo barci sai Allah ya karɓi rayuwar. To amma idan ya karɓa, fayumsiku allati qada alaiha al-maut, a nan din ma duk wanda ya kaddara ma mutuwa cewa cikin barci za ta mutu, cikin barci wani zai mutu, to sai Allah ya riƙe ransa. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, wa inda aka kaddara za su farka za su tashi, ba wannan lokacin ba ne lokacin mutuwarsu, sai Allah ya ce a dawo masa da ran nasu. Amma su ma ba dawowa ta dindindin ba, zuwa wani lokaci. Inna fi dhalika, Allah ya ce kun ga a cikin wancanan kala ayatin, akwai ayoyi da darussa da abun lura da lessons da qaumin yatafakkarun, amma ga mutane masu hankali da suke tsayawa su yi tunani su ga kai akwai hikima a cikin kaza, Allah yana da wani abu da yake so ya nuna a cikin kaza. Wannan zai sa sai kaga an kwanta da mutum lami lafiya, sai a ce me har ƙarfe 11 yana me yana fira. Allah ya kaddara cikin me cikin barci zai wuce. Da haka yana farkawa sai dai ji shi a lahira. Bai shirya ba kwata-kwata, bai taɓa tsammanin zai mutu ba. Kawai sai dai ya ji ana cewa ku zuba ruwa a nan, ku zuba ruwa a nan kawai. Ko ya ji ana cewa ku saka icce a nan, kawai haka zai ci. Allah ta'ala ka samu cika da imani. Shi yasa mutuwa take da tashin hankali, domin ba mu san yaushe za mu mutu ba. Da a ce za a ba mu notice, ai kaga sai mu dan shirya ko? Amma matsalar ba mu san yaushe ne ba, kuma a yaya za mu mutu, shi ya fita da hankali. To idan mutum ya karanta wannan ya ce alhamdulillahi alladhi yumsiku allati qada alaiha al-maut, godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ya riƙe ran da ya kaddara mata mutuwa, wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, kuma ya turo da ya aiko da sauran rayuka din inda ba a lokacin za su mutu ba. Alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samawati wal arda an tazula, godiya da yabo su tabbata ga Allah wanda ya riƙe sama ya riƙe ƙasa, ya hana sama ta faɗo, ba wata fila da ta tokare ta, Allah ne yake riƙe da ita da ƙudurarsa. Da ya ga dama kawai sai ya ce to shikenan, da ya sake ta fa faɗuwa za ta. Ƙasa ɗin nan Allah yake riƙe da ita, in ba haka ba can ƙasa menene? Ruwa ne. Kuma ita kanta duniyar banda ma can ƙasa ɗin, kusan 60 to 70 something percent duka ruwa ne a duniya. In mutum ya duba map ɗin duniya. Ashe Allah ne kawai ya hana, amma ruwan ya kamata ya mai ya haɗiye ta, ya haɗa duniyar gaba ɗaya. Wala in zalata, da sama za ta faɗo ta rikito, ko ƙasa za ta fara girgiza, in amsakahuma min ahadin min ba'di, akwai wanda ya isa ya riƙe su in ba Allah ba? Alhamdulillahi alladhi yumsiku as-samaa, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake riƙe da sama, an taqa 'ala al-ardi illa bi idnihi, ya hana ta faɗo a ƙasa sai da izininsa. Darada al-malaku ash-shaytan wa dhalla yakla'u. To shikenan sai mala'ikan ya kori wannan shaidanin, sai kuma ya wuni yana tsaransa. Amma dai koda ba wannan addu'ar mutum ya karanta ba, koda alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur, ko ita kadai ka karanta, to shikenan ka buɗe wannan yinin da alkhairi, domin ka fara ambatan Allah. Insha Allah ta'ala a nan za mu dasa aya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.